Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
To fa, abin ya zo, in ji mai tsoron wanka. Ina masoya jaruma Aishatu Tsamiya, wanda aka fi sani da Aisha Aliyu, jaruma a Kannywood. To fa, fatan alkhairi da masoyanta da ma waɗanda ba masoyanta ba suka daɗe suna yi mata, da kuma fatan cewa da ma fa aure ta yi ta bar wannan harka, duba da yadda tarbiyyarta da kamalarta da shigarta da kuma yadda cece kuce ke faruwa a Kannywood ba a taɓa ji da ita ba. Hakan yasa da yawa suke mata kyakkyawan zato, suke faɗin alkhairi akan jarumar, suke mata fatan dama dama a ce a wannan gaɓar wato ta yi aurenta ta huta. Abin da ta yi na harkar fim, Allah Ubangiji ya sa masa albarka. To wannan dai buƙata ko kuma mu ce addu'a taku ta amsu, domin a wannan gaba auren jarumar a gobe-gobe za a yi shi kamar yadda Allah Ubangiji ya nufa. Amma fa wannan ba cikakken bayani ba ne. Ku biyo mu domin buɗe muku asalin jawabin ta fuskar karanta muku katin gayyata na wannan aure na jaruma Aishatu Aliyu Tsamiya.
Addu'a.
Soyayya sila, auren ƙauna aka yi.
Ga katin gayyatar dai kamar haka. Aka ce iyalan Alhaji Muhammad Yaya da kuma iyalan Malam Muhammad Abdullahi B. Gwarzo suna farin cikin gayyatar ku zuwa wajen ɗaurin auren 'ya'yansu, wato Alhaji Buba Abubakar da kuma Aisha Muhammad Ali, wanda za a yi shi a ranar Juma'a 25 ga watan biyu shekara ta 2022, lokaci ƙarfe 1 bayan an idar da sallar Juma'a. Gurin da za a ɗaura wannan aure kuma shine masallacin Sheikh Zarban, kwana 'yan wanki, kusa da gidan Tanko Ya Kasai. Idan muka ƙara muku, wato opposite gidan Dr. Bature Abdulaziz, tsohon ciyaman na Kantin Kwari. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar waɗannan lambobi ga masoyanta waɗanda suke so su halarci wannan ɗaurin aure ko kuma neman wani bayani game da batun. Duk da mun ji ana yaɗa farfaganda cewa za ta auri producer shirya fina-finai ne, wato Abubakar Bashir Mai Shadda. To wannan ba haka ba ne. Ga lambar da za ku tabbatar da abin da muke faɗi, wannan shine zahirin magana. Kuna iya tuntuɓar lambar kamar haka: 081069910 sannan 91, ko kuma ku tuntuɓi namba kamar haka: 08065566285. Wayannan su ne lambobi da aka ba da domin tuntuɓa game da ɗaurin auren jarumar. Kada a manta, jaruma Aishatu Aliyu Tsamiya za ta zama amarya a gobe-gobe ranar Juma'a 25 ga watan Fabrairu shekara ta 2022. Allah ya ba da ikon zuwa, amin. Amma akwai tsokaci.
Soyayya sila, auren ƙauna aka
Kamar yadda kowa ya sani, wannan aure ya zo wa masoyan wannan jaruma cikin yanayi na bazata. Domin idan ba za ku manta ba, akwai wani hira da ta taɓa yi da BBC cikin shirin nan mai suna Daga Bakin Mai Ita, wanda ta bayyana cewa cikin raha tana da masoya waɗanda suke ƙaunarta su aure ta sama da miliyan, wanda abin ya ba wa mutane dariya da annashuwa a wannan gaba. To a yanzu dai Aisha wato lamarinta shiri ne na ƙarƙashin ƙasa, wanda sai al'amarin yana dab da bai wuce kwana 3 wato da ɗaura auren ba sannan aka bayyana haƙiƙanin za ta yi auren, wanda kati har ya riga ya fito. Kuma a yau Alhamis, wato 24 ga watan biyu shekara ta 2022 da muke muku wannan bayani, a gobe 25 za a ɗaura wannan aure a nan masallacin 'Yan Kaba, kusa da gidan Tijjani Bala Ƙalarawi, kusa da gidan Tanko Ya Kasai, kusa da gidan Dr. Bature Abdulaziz. Wayannan gida guda uku su ne suka kewaye wannan masallaci, wanda kuma asalin masallacin tsohon filin bal ne na Hamilton Wanda aka mai da shi masallaci, wanda yanzu haka a nan ne ake gabatar da sallar Juma'a, wanda ake mai laƙabi da Sheikh Zarban, wato kwanar 'yan wanki in ka fito ta Haɗeja Road. Allah ya bada ikon zuwa, amin summa amin. Masoya jaruma Aisha Tsamiya, sai ku taya ta murna, ku nuna mata soyayya, ku nuna mata wannan abu naku ne maganin akwaɓe ku ta hanyar sharing wannan bidiyon da kuma yi mana liking da kuma danna ƙararrawar sanarwa da kuma subscribe a wannan tasha taku mai albarka ta Taskar Al'umma da kuma Taskar Online TV. Kada ku bari a baku labari, da fatan da ku za a gwangwaje wannan shagali. Ranar kuke jira, sai ga shi ta zo.